Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo, gani ga Shagon Labaran wanda jiya ya zo ya buga wasan festival, wanda a farko yaron nan da ya bani mamaki, wanda ya shigo ya fara fafatawa a wasan dambe, wanda ana ta ganin ya ma samu foyin sosai, amma daga ƙarshe shine wanda ya je ya zauna akan kujera aka ga ya kasa dawowa. Shagon Labaran, jiya ka buga dambe kuma ka yi ƙoƙari a wannan wasa da ka fara bugawa, amma da aka tafi kewaye na farko an tafi za a dawo na biyu ka kasa dawowa. Wai Shagon Labaran yana tirenin ne ko baya tirenin, kuma me yasa Shagon Labaran ya kasa dawowa?
Gaskiya ta Allah ban yi tireni ba. Na faro kuma na bari, an ga ce yan bari. To kaga shi ya kawo mana wannan abu.
Shagon Labaran, da farko a ina aka haife ka?
Ni dan Birnin Kebbi na.
Dan Birnin Kebbi ne?
Kebbi State.
Kebbi State. To dama kana fitowa kana damba ko kuma kawai damban gida kake?
Gaskiya Bini ɗaya nika dambe. Bakin Bini da na hito daga gida na to Bini na tsaya nan.
Benin.
Dama kuma ina so in hita, Allah dai abe hukunta ba. Amma kaga da karon ga in Allah da an fara na An tashi.
Ka fara. To yanzu misali akwai wai ana cewa wai da kana niyya za ka yi dambe, au za ka kafin wannan wasan naka kana niyya za ka fito kai training, ka fito ka kewaya kai training saboda wannan wasa da za ka yi na festival, amma daga baya an ce coach ɗinka Alzuma ne zai siyo ma nama ya baka kai ta ci, ya ce ka kai training. Ya abin yake?
Eh to ba ƙarya na ba, ina so min nama ko ba gaskiya ta Allah ba. Amma shi ma yana cewa wata rana yana cewa in hita da sahi in ɗan taɓo.
Training.
Amma eh da lokaci ya kama an kusan tahowa sai ce in ɗan dakanta da training ɗin. Ka ji abin da ya sa.
Eh, to misali ka taɓa yin wani babban dambe wanda ka yi dambe da wani babba wanda za a faɗa?
Babba. Eh to muna dambe da autan Ali Kanan Bello, autan Kugiya muna dambe da shi, Bahagon Jansina, Shagon Jansina, duk muna dambe da su.
To yanzu misali da ka kasa dawowa wannan dambe har aka ɗauko ambulan aka ɗauke ka aka fita da kai aka je aka yi ma ƙarin ruwa, ya ka ji a ranka?
Eh to gaskiya ta Allah na yi niyyar dawowa. Kuma yanzu ɗin ga sai na ji jikina na ɗaukan zayi. Ka ji abin da ya sa.
To amma yanzu ya jikin naka?
Yanzu jikin ma sai dai a hankali aka cewa Allah ya ba mu sa'a dai.
Eh, yanzu dai har yanzu baka jin daɗi kamar da?
Ban jin ƙarhin nan irin yadda na taho.
A da?
Eh. Yadda na taho ɗin nan gaskiya ban ji. Dan yanzu gama cikin rana nake masa zamani shi ya ce in taso in dawo cikin wani.
Saboda kuma kana jin zazzaɓi.
Zazzaɓi da jikina. Shi yasa.
To yanzu misali sai aka ce za a ƙara yin damben gasa, za ka yadda ka shiga damben gasa ba tare da ka yi training ba?
Gaskiya babu wannan dambe da zan ji tsoro ce ma. Ko wannan kadara ɗaya ta Allah ya kawo. Dan ni ban ma zato ma haka na faruwa ba. Na yi dambe, na yi dambe har wanda ma ba a yi zato ba. Wallahi na yi dambe har wanda ma ba a zato ba. Kuma ban ji komai a rayuwata ba. Kai dai wannan dai Allah ɗaya ne ya kawo shi, ya kawo mu irin wannan lokaci.
Ya kawo haka.
Kwarai.
To gaba ka ce ba za ka ji tsoron yi ba?
Wallahi ba zan taɓa jin tsoro ba. Ni dai kan auta wallahi ban babu wani ɗan dambe wari na wanda zan tsorace ma, babu shi. Gaskiya ta Allah.
To yanzu me za ka ce wa masoyanka, musamman wanda suka ga an ɗauke ka a mota ambulan an fita da kai?
To ina cewa ina godiya gare su, su yi hankuri har Allah ya haɗa mu wani lokaci za a ƙara da yaddan manzo Allah.
Kuma za ka wanke musu baƙin cikin su.
Baƙin cikin da duk sun ka tara in Allah da sai sun ɗaga hannu. Sun ce Allah ya mai albarka.
To wannan naman da aka tara maka wanda Alzuma yake tara maka yake cewa kai ta ci, akwai ragowa ne ni ma ka je ka kama ɗan ci?
Gaskiya ta Allah babu ragowa.
A ka cinye duk?
Ina canyewa gaba ɗaya.
To ya za ka cinye nama duka kuma baka fita ka yi training ba?
To kadara dai ta Allah ya kawo.
To yanzu ya za ka ci gaba da cin nama?
Kwarai ma sai dai ban samu ba, amma da na samu dole sai na ci nama.
To Shagon Labaran, mun gode kuma Allah ba da sa'a wasa. A wannan lokaci kun ji mu da Shagon Labaran, yaro mai tasowa kenan daga jihar Kebbi. Ni na dai naku Musbahu Kano, a koda yaushe ku ci gaba da biyan mu insha Allah rabbi. To Shagon Labaran. Yawwa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai dan haka kaɗan. Masu kallon mu za ku ga wannan wasa da aka fafata a wannan lokaci. Wato ga ɗan yalo, ɗan yalon arewa. Mutane suna ganin cewa inda kake da ƙoƙari a wasa kuma an ga baka taɓa zuwa festival ba, wasu kuma suna cewa wai ka taɓa zuwa. Ya wannan abu yake?
A ni domin Allah game da harkan festival ban taɓa buga festival ban ba wannan season ɗin ba. Ban taɓa harkan festival ban ba wannan season ba. Wannan season ɗin ne first time na fara harkan festival.
Ka fara. Eh, kai kula da nan. Na'am. To kuma misali gashi Allah ya baka Dama ka fito wannan festival, kuma sai a ƙarshe sai ka ga Allah bai baka nasara a wannan wasa ba, daidai da wasu suna cewa kamar an maka fasha ko ya a ciki, ya kake duba da wannan abu?
Ni game da wannan wasan ba abin da zan ce, dan dambe dai kai Musbahu ba za a gaya ma damba ba. Dambe ina ga tun ban zo duniya ba ma kake cikin harkar nan ta dambe. Ko ba haka ba ne ba? Kai ma daga ganin damben nan namu ka san ba yanda ake damba ba ne ba, kisa ba ne ba wannan, ko ba gaskiya ba? Ni ban yadda da wannan kisan kaman fasha, ni dai fasha aka mun.
Fasha kake gani? To yanzu ya kake gani, kamar tunda ka fara gogewa da wannan damba a yau kayi a wannan, ya kake ganin zuwa gaba, me kake sa rai za ka yi?
Zuwa gaba abin da za mu ce dai mu wuce Allah ya ba mu sa daga gaba mai amfani. Zuwa gaba festival tunda an fara, an Allah ya so ya yadda nan gaba, in Allah ya so ya yadda za mu ci nasara in Allah ya yarda.
To ba matsala da dan yalan arewa kenan wanda kuke ganin mu da shi a wannan lokaci, wanda ya fito bai taɓa zuwa festival ba sai wannan karan, kuma shi ma ya fito an samu an cinye shi a wannan festival, amma ya ce ba wani abu ba ne ba a wannan lokaci. Zo kewayo ta bayana. Ya sunan malamin?
Eh.
Ya sunan malamin?
Sunana Suleiman.
To Suleiman, kai ma ka buga wannan wasa na festival?
Eh, na buga wallahi.
To amma an ce kai ma kasawa kai, ya wasan yake haka?
Wallahi Allah ba kasa ne ba. Ai ni tun farko ban taɓa yin damben festival ba ne kuma Eh, kuma duk wanda ya kalli bidiyon damben mu da Bago Alkawoji zai gani idan ne naushi ba a bani naushi, sai a bashi point din.
wannan karan.
Ni gani nake kawai an mun fasha a wasan.
To amma da yawa sun ce ba wani abu ba ne yasa kuke kasa damben festival, ba kwa samun cikakken training, kuma kuna dan shaye-shaye haka shi ke hana ku wannan. Ya kake ganin wannan shaye-shaye da dan za ku dan rage busa hayakin, ko kuna ganin busa hayakin yana ƙara muku kuzari ne?
A wallahi ba haka ba ne ba musu ba. Kai ka san dai in dai zaka tsaya ka kalli dambe da kyau, wallahi shaye-shaye bai hana dambe. To amma ni ba wai shaye-shaye ne.
To tsaya, misali ka faɗi wata magana na ji ka ce shaye-shaye baya hana dambe. Kamar yaya shaye-shaye baya hana dambe?
Yauwa, to ai kai ka san irin abin da zaka sha, ba sha zaka yi ba har yadda za a yi ya takura.
To yanzu misali kamar inda kuka fara shigowa wannan wasa na festival, an ce turawa daga waje za su iya shigowa, za su iya ɗaukaka. Kamar yanzu misali za a ce kana buga wasa, za a iya baka miliyan 5 ko miliyan 10, za a fitar kai waje ka je ka buga wasa. Sai aka ce kuma inda mutum ya taɓa busa hayaki ba da ma ya fito wannan wasan, ya za ka yi?
A to wallahi Allah in dai wannan nasarar za ta zo bija Rasulullahi, ko ma mutum me yake yi ai zai daina.
Eh, to a in dai ana wannan festival ya kamata kun san za ta iya zuwa, saboda haka sai ku dinga duba kuna saran bakin gatari ko? Saboda haka kai dai gashi ka shigo cikin filin wasa, amma an ga wasan ya gagare ka saboda yanayin an ce dan hayaki kuke dan busawa shi yake gagara. Me za ka ce da wannan?
To wallahi Allah ni kawai duk ma'abota kallon wasa in suka kalli wasan nan za su gani, wallahi Allah ba wai wasan ne ya gagare ni ba.
To yanzu wace shawara za ka ba wa abokananku 'yan dambe, musamman wanda suke bushe-bushe sai sun bubusa za su zo gidan dambe?
Yawwa, to shawarar da zan ba abokananmu 'yan dambe shine kawai zan ba shi shawara akan mutum in ya zo zai buga wasa kada ya hai da yawa. Yawwa.
Kada ya ringa sha da yawa.
Yawwa.
To shan ma a haƙura da shi mana, ko ba za a iya daina ba?
A za a iya haƙura da shi, ka san komai lokaci ne.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka, komai lokaci ne, akwai matakin da zai iya zuwan mama ko an ce ka yi abu ba za ka yi shi ba.
To Sule Messi, godiya muke. Dogon Sharif. Eh, to a wannan lokaci muna dai tare da 'yan dambe daban-daban wanda suka buga gasa. Dogon Sharif, gashi kai ma maybe ba mu sani ba, ka taba zuwa festival ko baka taba zuwa?
Ban ma taba ɗauko hanya ba wannan.
Baka taba ɗauko wannan ba sai wannan haya. To Dogon Sharif, mun ga ka fito festival, kuma da ka shigo wannan festival mun ga ka fara yi da zafin ka, daga ƙarshe kuma sai aka ga cewa kamar wani nukusani ya same ka. Me zaka ce da wannan?
Ai ba abin da ya same ni, kawai hakan ma dai ta mai in wasa ne, amma ba abin da ya same ni. Ina jin waƙa ma a hakan. A hakan ma ina jin ƙarfi gaskiya.
To Dogon Sharif, akwai yaƙi a gaban ka. Ga su Dogo Mai Takwasara duk suna gaban ka, me zaka ce da wannan?
Ai duk wani aikin banza ne, kana taka ni Allah ta san Allah ba ni sa ai ba.
Eh.
Ai ni ba ruwa da wani, ko Allah nake Allah na sa gaba kuma shi nake so ba ni sa. Ba ruwa na nan da wani ko Mai Takwasara ko wani waye. Shi Mai Takwasara ai yana jin naushi, duk wani kana sa ai zai faɗi. Yawa, ko abin da ke takama shi yawa shi.
To duba da cewa wannan wasa naka ne na farko, ya kake ganin gaba?
Ai gaba ne kai nake hango gaban Allah da yanzu ma ba ma gaban ma nake hango da ni yanzu ma medan ma nake hangowa, champion ma insha Allah nake hangowa.
To Dogon Sharif kenan kuka je mu da shi a wannan lokaci. A yanzu kuma ga Shagon Kosilaye, wanda shi ma muna ganin Shagon Kosilaye a wannan lokaci. So nan Shagon Kosilaye, ga ka zo festival, ba mu sani ba ka taba zuwa ko baka taba zuwa ba?
Gaskiya ban taɓa zuwa festival ba, sai dai in ga ana yi.
To da kaga ana yi, yanzu gashi ka zo wasan ka na farko, mun ga kayi nasara.
Gaskiya wasana na farko yanzu da na zo kuma Allah ya ban nasara.
Wace jiha kake bugawa?
Akwa Ibom.
Jihar Akwa Ibom. To ka fito, amma ya kake hara gaba?
Yanzu abin da nake hari yanzu, a wasan da na buga na farko ma an na ci buros. Amma yanzu abin da nake hari kawai gol nake hari yanzu.
To yanzu misali wasu suna cewa wai kwanakin baya tirin da aka dan nuno ka a Kano kana yi, wai wannan tirin din shi ya ma amfani a wannan lokaci, me zaka ce?
Gaskiya wannan training akwai shi a jikina ai yanzu.
Eh, ya yi ma amfani?
Yaya kuma nan da na zo na ƙara yin iri ne irin training ɗin da na yi a Kano, da na zo nan ma shi na ci gaba da yi. Duk abin da a training ɗin da aka min a Kano akwai shi a kaina, kuma ko yanzu zan iya yi training ɗin da na yi a Kano.
Gaskiya ne.
Da ciyaman ɗan Liti ba.
To ba matsala, Shagon Kosila yake nan, wanda shi ma wannan karan ya fara zuwa festival. Mun gode.